Duk da dai ga abin da aka sai kawai ya kama hanya. Ina yayi? Aka ce ai ya fita ta hanya kaza. Yace sai na bi shi. Yace ne ta tafiya har na zo sai na tadda shi. Sai ya juyo, sai ya gani, sai ya ce, a ban ce baka je ka tara an ce kar a biyo ni ba? Yace ai shehu, tahowa ne ina so na ganka, kuma na kasa nutsuwa in ban ganka ba. Haka ya gaya masa. Sai shehu ya ce to shikenan. To ya ce sai ya ce muka zauna, yayi min mulaɗafa kamar yadda yake muke muka saki. Yace sai na ga wannan soyayyar tasa da yake mu ta sake bayyana a fuskarsa. Ya nemi abubuwa na kamar ba almajiri ba, kamar wani mutum da wato wani masoyinsa ko wani ɗansa. Sai ya ce to ga wata faragar ta samu, bari in tambayi shehu wani abu. Sai ya ce shehu, ka laƙana min ismul azam mana. Haka ya faɗa min. To kaga shi ya so ya irin ta shehu Mahmudu Tunis. To amma shi ba duniya ne ba, ca iya laƙana masa ismul azam. To shi kuma muridi ba a so ya kasance yana da wata buƙata a wurin shehu. Eh, ba a so. Idan ka zo shehun ka ya ba ko tambaye tambayen asraru ba a so. So ake kawai ka zauna, abin da ya kawo ya baka shi ke shine aikin ka. Sai shehun ko ya fama shi da faɗa, nan da ne ya ɓata rai ya kama shi da faɗa. Sai ya faɗi ya ce ai na yi kuskure, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Saboda me? Shi ismul azam in an laƙana maka abu ne na tasirifi. In ka so ka yi kuɗi sai ka buga kuɗi, in ka so ka yi wani abu na daban sai ka yi abubuwa ne na karamomi daga ismul azam. To saboda haka ya ce.